Jama'a masu kallo da sauraron gidan talabijin na Tozali, muna muku marhaba zuwa wannan shiri da muka sa suna Masarautunmu. Shiri ne wanda zai riƙa leƙa masarautun Arewa don hira da sarakuna, manyan sarakunanmu masu albarka, da kuma jin tarihinsu da kuma yadda masarautar ke gudana ta harkan gudanarwa a yau da kullum. Mun san muhimmancin sarauta da masarautunmu a cikin al'amuran mu na rayuwa na yau da kullum wajen ba da shawarwari da kuma taimakawa al'umma wajen buƙatunsu na rayuwa cikin lumana na yau da kullum. Yau wannan makon masarautunmu ya yi tattake zuwa Zaria, inda za mu yi hira da mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, wanda shine sarki na 19 cikin sarakunan da suka mulki a ƙasar Zazzau. A bayan rasuwar mai martaba Sarki Shehu Idris, wanda Allah ya wa rasuwa, daga bisani aka yi naɗi shi Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sarki na 19. To, yaya abubuwan suka kasance ganin cewar lokacin rasuwar shi marigayi sarki, shi ambasada baya ma ƙasar, yana ƙasar waje? Saboda haka an samu tankiya, an samu tarka-tarka ta yadda za a yi ya dawo gida. Sannan in ya dawo gida, ya za a yi wajen zaɓen wanda zai gaji marigayi Sarki Shehu Idris, Allah ji ƙanshi da rahama. To, bayanin yadda abubuwan da suka kasance za ku ji daga bakin shi mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli CFR. Jama'a, ku biyo mu ku ji yadda shirin ya kasance. Da farko za mu so mu yi wa mai martaba sarki, ko kuma mu taya mai martaba sarki murna, tunda wannan shine karon farko da gidan talabijin na Tozali za ta kawo ma wannan ziyaran da kuma hira da mai martaba bisa ɗana wannan karagar mulki. Kuma yau an wajen kusan shekara, an shiga shekara ta 5 kenan. Da fatan Allah ya dafa wa sarki, Allah ya taimaki sarki, Allah ya jaza da zamanin sarki. Sannan a yi wa mahaifin sarki addu'a da Allah ya ji kanshi da rahama. Ganin cewa an kusa wajen shekara 5 da hawan wannan karagar mulki, na san an fafata kafin a samu nasarar hawa wannan karagar mulki, amma kuma ƙura ta lafa. Za mu so mu ji daga bakin sarki wa'yanne ƙalubale aka fuskanta da farkon hawan wannan karagar mulki, duba ga ganin yadda aka fafata da masu neman hawan wannan kujera. Mai martaba sarki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma muna matukan farin ciki da kuka ziyarce mu yau don ku yi mana tambayoyi akan ƙalubale na kafin Allah ya kawo mu matsayin da muke na halifa nan na iyayenmu da kakanninmu. Na farko, zan karkasa duk maganganun da zan yi kashi-kashi saboda batun kace ƙalubale kafin a gwagwarmayan neman sarauta kenan da sauransu. To, batun maganar neman sarauta, ni sanda Allah ya yi ma mai martaba Sarkin Zazzau Shehu Idris rasuwa, ni ba ni Najeriya. Lokacin nan na Thailand, na ma gama aiki na, na shirin dawowa gida kenan. COVID ya sa aka rufe hanya, ba hanyar jirgi, ba hanyar mota, ba ko ta ruwa ma, ba inda za mu yi mu fita.
Wata 4 muka yi muna cikin gida, wanda ke ba mu fita ko'ina. Saboda daga inda aka fara COVID ɗin a China zuwa Bangkok awa 2 ne tsakaninmu. Saboda haka ya yi tsanani a can haka. Ina jin a cikin wanda zan yi sani 'yan Najeriya wanda suka tashi, jirgin su da ya tashi a ranar aka rufe airport ɗin nan, ita ne Ambassador Maryam Yalwaji Katagum. Ita ne jirgin su yana ɗagawa aka yi shutting down Bangkok airport, ba a sake koma tashi a jirgi ba saboda COVID lokacin nan. Yau muna zane muna ta zaman jira, shikenan Allah ya yi ma sarki rasuwa, Allah ya gafarta mishi. To ba hanyar da za mu fito mu dawo gida. Kuma a lokacin nan duka 'ya'yan da ya haifa ya ka matar ta ce kada 'ya'yan shi wanda ke bata gida. Muna can a Thailand. Haka kuma zalika a duk cikin 'ya'yan sarki da suka fito gidan sarautan Zazzau a lokacin nan, duka ɗakunan sarautan ni ne the most senior a ciki, kuma bani gida. Duk yawancin abokaina da 'yan uwa sauransu suna kallon gashi sarauta ta faɗi. Wayansu ma tun kafin a yi jana'iza ɗin sun riga sun fito sun nuna maitansu akan abin. Wayansu bayan jana'izan shagagari mun samu labari sun riga sun ana ganin suna kan gaba a cikin al'amarin. To kana yin naka ne, Allah yana nashi. Ni ban sami hanyar da zan fito ba sai rana na biyar. Sai na tuna akwai wani alum da muka yi makaranta da shi a Harvard Business School a America. So shi kuma yana da cikin regional managers na Ethiopian Air, ba mutumin Addis Ababa ne, ba wai ɗan Najeriya ne. Na kira shi, shekara 11 ban yi magana da shi ba wani tunda muka bar makaranta ɗin nan. Na ce mishi, to ga halin da nake ciki, an yi mana rasuwa gida directly, sarki ya rasu kuma shine father in law dina. Sannan gashi bayan da za mu yi mafita, gashi na gama tenure dina amma Thailand a lokacin nan. Ya what can he do? Ne zai ce ba shi minti 10. Ba shi minti 10, ya dawo. Kafin minti 10 ma ya dawo gare ni, ya ce ko zan iya samun permission inda jirgi zai landing a cikin Bangkok don a ɗauke mu. Na ce to. Meanwhile, in daga gida nan yawanci abokaina wanda yake suke harkan jirgi, manya-manyan pilots da har wasu daga cikin ministoci din, suna ta tunani yaya za a yi irin a ɗauko ni, irin a dawo da ni gida, ba hanya. Na aka ce in za a yi charter jirgi ne za ka kashe wurin $300,000 ne nake ji aka ce. To wa zai iya biyan kuɗin wannan kuɗi na dun kawai a dawo da ni na ambassador kawai? Ba shiwa. Shine sai shi ya dawo gare ni ya ce ko zan iya samun landing permit. Na kira state chief of protocol a nan a fadan sarkin Thailand din. Aka na ce ga halin da muke ciki. Da suka ce to, shi ma ce ba shi minti 10. Cikin minti 5 ya dawo gare ni cewa idan za a zo da jirgi ne kawai a ɗauke ni da ni da iyalina ba tare da an sauke wani human being, wani mutum ba, an ba da permission a kawo details na jirgin da sanda zai zo, amma an ba da approval. Na koma na gama shi wannan mutum, shine sai ya ce to mu je mu COVID test da ni da iyalina. To kuma lokacin nan iyalina da ni ne da matata da kuma yara guda uku. To ya kasance a yaran nan Dukansu mata guda uku. Guda ita ta shiga part 3 kenan a university. To naga babu dalilin da zai sa ka cire wanda yake university part 3 a makaranta, ka ce za ka tafi da shi ka canza mishi makaranta don kawai za ka tashi gari. Muka ce to ita ta zauna. Amma ni da su yaran guda biyu da mu kuma mu biyu yayansu muka je muka yi COVID test ɗin nan. Muka zo muka tura mishi gwiwa, ok. Sannan sai ce to gobe Allah da ƙarfe 10 jirgi zai zo za a ɗauko mu. To ni na kallon abin kamar wasa. Muka zo na ce to ticket fa? Ya ce mu yi waya office ɗinsu. After all ma muna da 30% diplomatic discount wanda ake ba ambassadors da sauran diplomats. Na yi, sai na samu four business class tickets a lokacin nan akan $9,000 zuwa Najeriya, Ethiopian Air. Muka biya, aka zo za mu taso. Muka zo airport, ga kuma kaya, saboda mun za mu tashi kenan gaba ɗaya. To ni na jin kunyan zo airport da irin kayan da muka zo, wanda ke ya kamata mu auna su ne su tafi a cargo. To ba cargo din bayan da za a yi. Na zo da akwati 16. Kamar ana yaƙi an ci gari, abin kunya ni na gani a gare ni a ci zan wuce da akwatuna haka. To shi kenan muka zo, muna zuwa airport wurin 7:30 na dare muka iso airport. Muna zuwa babu ko kare a wurin, sai yarinya kwara ɗaya tak tana tsaye da kayan su airline ɗin. Mota na na tsayawa, to ta ga of course akwai tuta na Najeriya da abin nan. Muka sauko, ta zo ta ce, "Ambassador Bamalli?" Na ce eh. Ta ce, "To please come." Muka zo, duk ta sa kamar rigar ruwa, ta lulluɓe jiki. Mu ma haka duk mun sa abin mask na COVID nan. Na lokacin nan da wayan da ke hannunta da shi ta checking ɗin mu in a lokacin nan. Kayan mu kawai aka tura su, aka ce mu je inda jirgi yake. To mun je can gate, boarding gate, ba ko kare ko dan adam babu shi a cikin airport. Duk ga wanda ya san Bangkok airport ko a ce ba mutum, abin al'ajabi ne kawai. Tunda at any point in time za ka samu mutum sama da 100,000 ma a cikin airport ɗin. So tsit, ina kallon dai kamar mafarki. Sai can ƙarfe 10 saura kamar minti 3 sai na ga fitila irin ko yana nufowa inda muke. Tabbas na san jirgi ne zai sauka. 10 daidai ya landing, ya taxi ya zo wannan gate ɗin. To ina wannan wurin ne nan shine sai akwai wani cousin ina, marigayi Talban Zazzau, Allah ya gafarta mishi, Abdulkadir Party. Shine ya bugo mu ya ce da Magaji da zai ce Talba. Ya ce to mu mun ji ka shiru. Na ce ga nan yanzu sai yau ɗin nan na samu jirgi. Yanzu za mu taso zuwa gidan, Allah da gobe za mu iso. Ga jirgin nan ma yanzu zai sauka. Ya ce a ba wannan magana yake ba. Irin ya ce tun ranar da aka yi wannan rasuwa a wurin shi nake ji. Ya ce tun wayansu kafin a yi jana'iza ma suna da sun expressing ɗin abinan desire ɗinsu don abinan su zama sarki a lokacin nan. To kuma ya ce bayan jana'izar nan yawanci yawanci ana ta kai kowane gidan sarauta sun fito ana kai takarda na neman sarauta. Ya ce to gidanmu gashi ba wanda ya fito, kai kuma ba mu ji ka shiru ba. Na ce ban gane takarda ba. Sai ce ai sai an rubuta application abin. Na ce a Talba, ni in don a rubuta wasiƙa ne in ce ina neman a yi min sarki, ni ba zan yi ba. Sai muka fara gaddama. Ya girme ni, duk da yake ni a sarauce ni ne a gaba. Na ce a ai kowane ɗaki yanzu sun fito, Kuma su dukansu a gidanmu, a gidan Mallawa, su ne suka sa a gaba. Inda kuma ni ne sarauta ta tana gaba da nasu nesa ba kusa ba. Saboda tsarin sarauta a masarautar Zazzau, daga madaki sai magajin gari sai wali sai ɗan galadima sai iya, haka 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 har zuwa baya. To mu tsarin mu kenan. So kuma lokacin da ni ne magajin gari, amma babu madaki, ya rasu kusan shekara 10 shi madakin a wannan lokaci. So sai kasance ni ne a gaba a masarautan, ni ne a gaba a cikin gidanmu kuma. So shine sai na ce a inda don a rubuta ne, ni ba zan yi rubuta ba, amma in an ga na cancanta, aka zo aka ce gashi an ba ni sarauta, to zan karɓa kuma ina so. To shine sai ya ce to yanzu yawan speaker, ga mu dukkanmu na yan uwanka a cikin gidanmu, muna son tun da ka ce ba za ka rubuta ba, ka faɗa mana just one sentence, idan yau ne za ka yi sacrificing ɗin gidan Malam Musa Sarkin Zazzau. To shine na ji wani abu ya taɓe ni a zuciya na. Su ne shiru. Ya ce, "Mai girma magajin gari, kana kan layi?" Na ce, "Ina kan layi." Ya ce, "Eh, ka gaya mana kawai yanzu, ga kowa nan." Na san akwai su Marafan Dawaki, akwai su Zailani Babalu, duk dai an taru. A gaya mana in yau ne za ka yi sacrificing ɗin gidan Sarkin Zazzau Malam Musa. In kun yi insisting, inda kuma haka aka ce za a yi, zan rubuta. A nan ina tsaye da waya na rubuta takardar, na turo ma ɗaya daga cikin ƙannena, Sambo, wanda yake shine Barade yanzu kuma chief of staff ɗina. Na ce to, lokacin shi yana manaja ne na Legacy Pension a Kaduna. Na ce gashi nan, iya printing ɗin takardar nan kuma ya attaching ɗin CV ɗina, a hada a kai ma secretary na Emirate Council. Aka je kan na ce kafin mu iso gida the next day kenan, nan da aka kwana 6 da rasuwan sarki, 26 of September kenan. Muka zo, ko da na iso Addis, ya ce ya riga ya yi kuma ya kai mashi sakataren sarki Dokaji. Dokaji ya ce kai ma waziri, former wazirin Zazzau kenan, shine chairman na Kingmakers, irin ya shiga cikin majalisa nan ya ba su je duk sa ya gaishe su, ya miƙa mishi, ya ce daga wurin magajin gari. To shi yana karɓa a lokacin nan ya wurgar da takardun a gaban mutane. Gaji ƙalubale na farko kenan, saboda kamar yadda duk kowa ya sani, shi yana da mindset, amma ce suna tunanin ni ba zan dawo ba. Saboda haka tun farko ni na kasance na zama lalura ga wasu. Ya wurgar da takardar a cikin majalisa. Ko da na iso Addis, nake cewa an kai? Ya ce an kai, amma ga abin da ya faru. Na ce to shikenan, ai ba wani abu, Allah wakil. Muka zo, ni kuma jirgin nan da muka zo na shiga jirgin, sai da jirgin yanzu na ga babban jirgi ne kuma da fasinja. Shi wannan aminin abokina, shi ya yi diverting jirgi ne daga Philippines ya zo, aka ɗauke mu daga ni sai iyalina, aka muka shiga jirgin nan, sai muka taso muka zo, sai da muka sauka Addis Ababa. A lokacin nan ne na tabbatar da irin ciwon lalle it is real, irin za mu taho gida ne. Muka zo muka yi transit awa 2, sannan muka sake koma shiga jirgi, muka kamo hanyar gida. To mun yi so Abuja, muka sauka, alhamdulillah muka sauka lafiya. To mun zo wurin passport control lokacin nan. So mu, of course, as diplomats, mun bi diplomatic lane. Ka zo nan muka ba da passport ne, ana processing, Sai na kunna wayana. Na kunna wayana, first call da ya shigo, sai na ga wani mutum ne, Peter. Peter ɗinnan shine PA ɗin gwamnan Kaduna lokacin nan. Shine sai na ce, sai kafin a stamping passport dina a bani, sai na ansa, sai na ce, "Peter, how did you know that I'm in Nigeria? Yanzu nan na sauka, gashi na buɗe waya na ga wayanka yana ringing." Sai da ya ce, "Sir, ai gani nan ina kallon ka nan across." Sai da aka yi stamping, iyali na ma aka abin nasu, sai na fito. Ya kai ka san na nan wurin? Sai ce ai sun zo su ɗauki wani bako ne. To shi kuma bakon ya yi bacci a airport, mun tashi mun bashi. To shi ne ya gaya ma His Excellency sun hange ni, irin cewan gashi sun ganni amma a cikin jirgin nan. Shi ne sai ce to su ɗauko ni tunda mu ma gida za mu taho. Ya san gida za mu taho, su ɗauko mu kawai tunda akwai security da pilot card da za a kawo mu gida. To shi ne na ce musu, to ai ni da yake muna da kaya da yawa mun ka taho da su da sauransu. Shi ne sai lokacin nan sai muka zo, suka ce ai to ai je gidan. Ni kuma gidana tun da tasowa ne muka yi ba wai da shiri ba. Ana canza tiles na gidan, so staircase ma ba za a iya hawa a cikin gidan ba. Amma a ƙasan gidana akwai wata 'yarmu, 'yar sarkin Floating Katsina, tana auren dan wani amininmu kuma marigayi Alhaji Garba Ahmed. To su ne young couple. Ina sai muka je gidan, sai tilas muka canza kayanmu daga kaftani mu sa sutura don mu wuce gida. To kuma akwai sauran 'yan uwanmu da aminanmu duk sun taru a airport, wurin mutum ya fi 50 kowa, saboda already sun tafi Zaria, wayansu an yi janaza da su, wayansu kuma sun je sun yi gaisuwa, mu ba mu dawo ƙasan ba. To amma kuma maimakon su sake komawa gida, duk sai suka taru ga airport suka yi mana ta'aziyya. To a ciki wani sai suka biyo mu gida. Akwai Yakubu Shehu, akwai kuma matan marigayi magajin garin Sokoto, dan uwana Habiba Yakubu, da su Aisha yayanta. Sai suka zo gida, sai muka ɗauki kayan da za mu iya tafiya da su Zaria lokacin, akwati ɗaya ɗaya haka. Sauran kayan shine sai suka kwashe, sai aka kai su gidan marigayi magajin garin Sokoto, aka ajiye su. In muna buƙatan wani abu sai a tura muna. To shine muka kama hanya sai gida. Lokacin da mun isa Zaria na quarter after 9 na dare, ana ruwa. Muka to ita kuma wife ɗina ta zama so desperate, irin ta ƙosa ta isa gida ta ga uwayenta da sauran 'yan uwan haihuwanta. To muna isowa Zaria, fada muka shiga, muka sauke ta, sannan ni da yara guda biyu muka wuce gida. Da safe ƙarfe 8 sai na ce to tun daga shi yau an kwana 6 da rasuwan nan, definitely wurin karɓan gaisuwa abin ya ragu. Bari in samu su 'yan majalisa, in je in gaishe su a gidajensu kafin in samu in shiga fada din. Ya ce in fara, na ce bari in fara da shi gidan shi waziri abin nan. To na buga mishi waya, na ce, "Assalamu alaikum mai girma waziri." To abin da ya fito bakin shi, ce ni fa bani da wani maganan da zan yi da kai. To a lokacin nan ne ni sai gabana ya faɗi, har na yi pincin hannuna, na ce, "Mai girma waziri, magajin gari ne ke magana." Ya ce to ina da baƙi kuma anan. To sai na zama shocked, daga ni ban taɓa samun wani issues da shi ba, ba wanda yake akwai girma da girmama tsakaninmu, kuma it's unwarranted a ce kawai reaction ɗinka wanda yake ba ƙasan nan nake zanne ba. Na shigo kenan cikin dare, Irin na abin nan. So na zo, sai na bari ƙarfe 10 na sake gwada mishi waya don in ce zan zo in mashi ta'aziyya a gida, sannan in zagaya ga su Galadima, su Sarkin Fada, Makama, Fagaci da duk su council members, wanda ke some of them kingmakers ne a ciki. So idan na buga mashi waya ɗin nan, ya ce ina faɗin lamban ka ba bani da shi ba ne. A lokacin nan sai na ce to, definitely all is not well, akwai wani abu kenan a ƙasa. Shine kawai sai, amma sai na ji wani abu ya zo zuciya na ya tokare. Ni ce me neman mutumin nan kuma Allah, ni ban taba samun any problem da shi ba irin a yau kuma this is abin da zai abin nan dina. So nan kila shi ya yi tunanin gashi na shigo na watsa duk shirin da suke da shi a zuciyarsu kenan, kila, ban sani ba. Sannan kuma na biyu, ba wanda ya expecting a duniya zan tafi. To saboda haka kawai na ƙyale shi, sai na ce na fasa zuwa gidajensu din ma, bari zan je fada kawai, wanda na gani mu gaisa wurin. Shine na zo fada, na samu a cikin yayan shi sarkin akwai Sarkin Dawakin Tsakar Gida nan da ya rasu recently. Domin na same su muka yi, sai shi Sarkin Dawakin suka taso, muka je inda aka rufe sai sarkin a kabarin shi, ne mishi addu'a. Sannan ce ana ganin mutan gidan, aka ce ni ban taba shiga ba, duk da yake a lokacin nan ina aure da 'yar shi shekara 30, amma ni ban taba shiga cikin gidan ba. Mu a tsarinmu ba a shiga cikin gida wurin mata a fada, sannan kuma ba kuma fita suke ba. Shikenan na shiga. Ita mother in law dina ta rasu ita ma kamar wata 2 kenan yanzu nan, ita ne uwar gida. To wurin ta muka fara zuwa, na mata ta'aziyya, na fito. Sauran ɗakunan ba su riga sun buɗe ƙofansu ba, amma dai mata jingin kowanne sasa a gidan. So sannan sai na fito, amma lokacin nan ina tafashe ne saboda shi treatment ɗin da shi Waziri ya yi. Na kama hanya na ci bari in koma gida don ba na son a samu any problem a wurin. Shikenan na mota tana ƙofar gidan, na taso na fita daga fada. A lokacin ne sai ga Janar Ali Gusau da Minista Kabiru Sa'idu da kuma ƙanin Janar Aliyu ɗin, Tafidan Gusau, da Ambassador Ado Daura, su huɗu a jere a black jeep saka. To ina zan fita kenan sai na ga an buɗe ƙofa. Ana buɗe ƙofa sai na ga Janar Aliyu ne, sai na tsaya. Sannan sai na juya da kuma cikin majalisa, suka yi mana ta'aziyya. Daga nan irin sai na fito. Suka ne sallama da su suka wuce, ni kuma na taka na fita. Mota na tana ƙofar fada. Na shiga na ce to duk wanda ke son gani na don ya mun ta'aziyya, ni zan zauna a gidana ne, ina gida. Shikenan na zauna a gida. Duk wanda suka ji na dawo garin a lokacin nan suka zo suna mana ta'aziyya a lokacin nan. To shine ni ƙalubalen farko da na samu. Sannan bayan wannan lokacin kuma na je koyo kwana, bai wuce kwana 5 ba. Wannan shine aka tafi kingmakers suka tafi ABU. A can ne suka zauna sun quiet environment da za su samu su a yi zaɓen sarki. To wurin akwai secretary to the government Balarabe Abbas kenan, minister na environment yanzu. Akwai director SS, akwai commissioner of police da na jin da commissioner kuma chieftaincy affairs.
Su sun je ne a wakilan gwamnati kuma observers, amma ba su za su yi zaɓe ba. Suna ɗaki kamar a hagu nan, ɗaki a dama nan akwai su kingmakers guda biyar ƙarƙashin shi Waziri. Aka zo nan, ga inda za a yi zaɓen, ga tebur ɗin da za a yi zaɓen. Shi yadda muka samu labari, ni ba ni wurin, amma dai na ji daga wurin su officials. Shi Waziri ya fito ne ya ce na SSG, mu ba wani zaɓen da za mu yi, mun riga wanda muke so mu riga, ga sunan shi, irin yanzu zo muka zaɓa. Saboda haka ba wani. Ya ce kuma duk kun yi allocating numbers, scores ga kowa. Sai ce to amma mai girma Waziri, yaya za a yi, wani criteria kuka bi wurin allocating wannan numbers din, bayan munan mun zo as observers, ba a bi due process ba, kuma muna zaune a wurin nan, mun zo earlier than ku da kuka zo ku abin nan, sannan kawai ka fito da wannan ka ba mu? Ya ce mu abin da za mu yi kenan. Kenan ya sai to ma wani criteria kuka bi? Ya ce ai su ba wani criteria da suka bi, su dai wanda suke so kawai gashi nan su sun yi appointing din shi. And at that point already ya yi communicating to marigayi ya Allah ya ji gan shi cewa shi ne sarki, kawai su suka zaba. So daga nan, daga wurin shi kuma aka yi posting on social media cewa an zaɓi Sarkin Zazzau. Shi kanshi gwamnan Kaduna ya gani ne a Twitter an zaɓi sarki a Zaria, amma ba tare da gwamna ba. To a doka da wanda ya ba dan kingmakers dama su zaɓi sarki, ai dokan is very clear. Su nominating ne irin mutum uku a cikin contenders din, su recommending ga gwamna, kuma gwamna yana da power ya ɗauki any of the three, ko kuma ma in ya ga duka irin can ba su yi ba, yana iya ɗauka from outside. Dokan nan yana nan a rubuce, is very clear. To shi gwamnan Kaduna ya sa Twitter handle ɗin shi ya ce ya yi soke, an yi fraud, ba bi due process ba zaɓen Sarkin Zazzau. To kuma a lokacin nan to su ne irin aka shiga cikin confusion. Lokacin da suka zo aka yi summon ɗin su Kaduna, to ku wani wane ne ba ku power na appointment as kingmakers? Saboda power na appointment rest on the governor. To wa ba ku power wannan? Babu ansa akan wannan bayani. Ina ka ji to an warware wancan, ku sake yi. Sannan kuma na biyu, tunda sun nuna rashin menene zan ce, adalci ma a cikin abin nan din. Therefore irin akwai wayansu abubuwa wanda suka ƙara a ciki requirement, wannan kuma an yi targeting din wasu mu ne, musamman ni especially, don a eliminating dina from the rest. Shine aka ce wai sai kana da national honors. To ba a Najeriya ba, ko a Thailand inda na fito, ko Ingila, ko a Makka inda akwai monarchy, ai ba inda aka ce national honors ya zama requirement na zaɓen sarki. So sannan na biyu, wani duk marks din aka ce academic qualification 10, 10 marks, experience 10 marks, health 10 marks, sai kuma aka sa wai zama kana da district 20 marks, sannan 5 marks kuma na in kana da national honors. To sai suka zo da kansu su suka yi zaɓen nan, da ni da Iya da Yarima, mu ne a muke da kowanne muna da 10-10 a wuraren nan. Sai da inda aka zo batun district headship din, to ni ban taba riƙe ƙasa ba, duk da yake ina magajin gari, second most senior binan member of the royal family, amma ni ban riƙe ƙasa ba. Ya ka title din ne na ko mahaifina bai riƙe ƙasa ba. Irin title ɗin ne yana dan majalisar sarki dai, amma ni title din kawai na karɓa. Saboda haka aka yi scoring ɗina zero Over 20. Sannan aka national honor, aka yi scoring na 0 over 5. To kaga iya ya fi da 25 marks. Sannan shi Yarima, wurin district headship din aka ba shi 18 over 20. To wancan 5 marks, to kaga shi ya fi ni da 23 marks. To iya sai kasance yana da 89 marks, wanda ke su kingmakers da kansu suka yi. Yarima yana da 87, ni ina da 62. Turaki, son of the late emir, kanin wife dina ne, shi yana da 53. To wurin forwarding suna, akwai kuma sauran other princes, kowa dai haka, har mu 13 ne. Wurin forwarding sunayen nan da za a kai, me ya kamata ku yi? Ina ce ba za ku 1 2 3 ne ba, tunda ku kuka yi zaɓen nan da kanku without anybody's influence a wannan abin. Sai suka ɗauki 1 2, sai aka tsallake ni number 3, aka ɗauko number 4, aka yi forwarding. Wanda ke number 4 ɗin nan na fi shi da 9 marks. Shi aka yi forwarding sunaye guda uku to the state. To wannan is a clear abin nan fraud kawai wanda ke suka yi da kansu. So shi yasa din dai kamar wannan sa 20 marks nan da kuma na abin nan district headship da na national honor irin 5 marks ɗin nan, ni wannan ni ne aka yi targeting ne, that's my interpretation. Sannan na biyu, batun maganar riƙe ƙasa, a ce ka zama sarki da suke ta emphasizing akan haka. To ni fa shugaban ƙasa ne na Najeriya a Thailand da kuma Myanmar. Ni ne wakilin shugaban ƙasar Najeriya a can a matsayin jakadan Najeriya. Sannan kuma na biyu, akwai wani national honor ma da ya wuce a kira ka a matsayin ambassador?
Ambassador, gaskiya.
A dai ba mutumin banza za ka je ka kai shi wani ƙasa ba da sauransu.
Ƙasa ba, gaskiya.
To amma kuka ce wai irin ni ba ni da wannan national honor din da aka ban, just to eliminate me from the race. To da bayan an yi hakan nan shine suka kai abin nan. To sai shi gwamna ya ce, "Fine, wayannan abubuwan da kuka ƙara kamar su national honor ɗin nan ba su cikin tsari, kuma duk ba a taɓa yi duk Najeriya, duk duniya ma ba ta wannan ba, wannan a cire su, ku koma dai ku yi zaɓen da kanku." Suka sake yin zaɓen, shi dai wanda suka zaɓa su iya suka zaɓa aka zo. To amma sai gwamna kuma ya ce ku yi zaɓen da kanku. Secondly, batun recommendation, ba ni buƙatar recommendation ɗinku, ku yi zaɓen. In kuka yi zaɓen nan, sannan sai a bi commissioner na chieftaincy affairs gashi, kai kuma ka zauna a gabansu kai ranking. Mu 13 ne, irin number 1 to 13 ɗin nan, wane ne ya zo first, second, har zuwa number 13, based on marking da suka yi. Kamar marking scheme ne aka baka na jarabawa, kai marking exams, duka students za ka yi marking kowa. To kowa ka bashi nashi marks ɗin. So kai commissioner, kai ranking ɗinsu number 1 to number last 13 ɗin aka yi. Yace secondly, a yi grouping ɗinsu. Zazzau Emirate, inda ta bambanta da duka emirates na northern Nigeria, mu muna da gidan sarauta huɗu ne. Gidan sarauta huɗu nan, tun daga Annabi Adamu bayan da muka haɗu da juna, irin kowanne gidansu daban. Shi yasa duk da aka ce sarki ya mutu a Zaria ko kuma an cire sarki, to mu yaƙi ne kawai ba yi, saboda ba wanda zai raga ma wani, saboda sai dai kuma mai rabo in Allah ya yi shi, shikenan sai a taro a bi shi. Amma mu ba mu da, except a few, kamar ni, kakata, kakan mother ina wanda ta haifi my maternal grandfather, Babarbariya ce, da ita da ubanta da Isiyaku uban Sarkin Zazzau Jafaru, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Amma ni ita mother ina jikan Sarkin Musulmi Alu ne, amma ta dangin nonon mahaifinta Babarbariya ce nan a gidan sarautar Zazzau. So saboda haka ni zan ce ina da blood relationship da Bare-bari din, amma otherwise ba mu da wani relationship da su.
Haka kuma by marriage, yes, matana yar late emir din da na gada ne. So saboda haka kaga sai dai irin wayannan relationships din. Amma dai mu ce ga jinin mu ɗaya, kamar yanzu misali in ka je Sokoto, duk wanda yake Abba ne Usmanu, irin tun daga Shehu har ya zuwa kan Sarki Musulmi Sada, duk cikansu kakansu ɗaya ne, duk jikokin Shehu ne. Allah kai ka fito jikan Buhari dan Shehu, ko Bello dan Shehu, ko Atiku dan Shehu, ko Rufa'i, ko Isan Kwari a watan Shehu. To duka wayannan gidansu ɗaya ne, sai dai kawai rassa. Ko Kano duk jikokin Dabo ne yanzu, kuma irin sai ko ka ballo wannan ɓangare ko wannan ɓangare, amma kakansu ɗaya. To amma mu a Zaria ba haka ne ba. Shi yasa mun bambanta da kusan kowane emirate in northern Nigeria. To saboda haka irin ya kasance aka sami wannan issues din irin a lokacin nan. Ya ce to sai suka ce a grouping, irin kowane ɗakin sarauta mutum nawa ne suka zaba, ai suka yi takara. To a kowane ɗaki, kamar a Mallawa sai a ce mutum, let's say a ce mutum uku ko huɗu. To a ciki a duba marks ɗin da kowa ya samu, waye zo na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. A Bare Bari haka, a Katsinawa haka, a Sulubawa haka. Da aka yi haka, kaga second step kenan. The third one din zaka ce duk wanda ya na ɗaya ɗakunan sarautar nan a ɗauko shi, ya zama su ne names inda za a kai ma gwamnati, which is more scientific and more transparent. Na farko kowa, kowane ɗaki an yi representing su. To abin nan da kuwa abin da suka yi, recommendation ɗin da suka yi, sai suka ɗauki Katsinawa biyu da Iya da Turaki, sannan da Babarbare ɗaya, shi Madaki na yanzu, Manir Jafar, suka tura. Amma mu gidanmu gaba ɗaya eliminating ɗin gidan aka yi, as if babu wanda ya cancanta ya zama Sarkin Zazzau. So wannan unilineal absolutism da ake faɗa shine kawai aka yi suka yi a cikin wannan abin. An abin da ya sa kenan aka soke wannan abin, aka ba kowa opportunity wanda yake, this is the details wanda yake har yau nan they refuse to tell the world yadda aka yi wannan zaɓen sarki. Sannan kuma haka zalika da aka yi haka, wayannan sunayen nan guda huɗu da aka kai ga gwamnati, still gwamna ya fita out of his ways, ya je ya tara duk sarakunan da ke Kaduna State, ya ce musu, to za ku ji an maganan Zaria, mun soke zaɓe da na sarki da aka yi saboda ga fraud ɗin da aka yi, gashi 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 gashi. Saboda haka muka soke, muka ce da kansu su sake yin zaɓen su abin da suka ba da din, amma muka ce ba mu son recommendation ɗinsu, tun da gashi sun nuna wani abu wanda yake na rashin adalci. Shi sa muka ce to kuma a zaɓe na sarki, a chieftaincy matter, idan ka kakan je kotu ne, na farko sai ka fito gidan sarauta, sai ka yi contesting ɗin sarautar sarkin nan, sannan kuma sai ka je a kan ƙayyadajjen lokaci da doka ta ba da. Za ka je ka fito from the royal family, ka yi contesting kuma, sannan ka je within 3 months. To na farko wannan waziri nan baka fito gidan sarautar Zazzau ba, baka yi contesting ɗin sarautar Zazzau ba, sannan ka zo bayan 2 years. Sannan kuma a me prayer din da yake yana son a cire sarki a naɗa Madaki ko Turaki wanda suka yi recommending tare da shi late Iya kenan, suka tsallake ni, despite the fact that irin ni marks inda su suka yi scoring din da kansu, kun bani marks higher than one of the candidates, sannan kuka je kuma kuka ce gashi abin da kuke buƙata. To shi sa kuma in kuma yana contesting irin cewa an cire shi Wazirin Zazzau. To an cire ka Wazirin Zazzau, wannan ga lauyoyi nan, ai sai ka je industrial court, nan ne ake kai kara, ba high court ba. Sai ka ce an cire ka ba bi ka'ida ba. To wani ka'ida za a bi? An je gare ka, Ka ce ba za ka zo ba, an abin nan. Kuma a public service, absence without leave dismissal ne. Cikin sati 3 za a kore ka, dismissal ne ma completely. To ni na yi wata 7 ina aikin ka, which is very unhealthy. Sannan kuma haka zalika irin wannan da aka je high court, high court suka ce babu locus ma, suka yi dismissing din case. Shine suka tafi appeal. Ya tafi appeal saboda he's being sponsored by wayansu from within the royal family irin. To saboda haka ya je appeal din. To muna saurari, an je an yi presenting din, kowa ya yi presenting din abin nan nashi matter din appeal court din. Saboda haka muna sauraron su kuma.
Mun gode da wannan bayani da mai martaba sarki ya mana. A duba ga da irin wannan kalubale da sarki ke fuskanta, muna da tambaya ne game da abin da ke faruwa yanzu tsakanin sarakunanmu na arewa da kuma gwamnoni. Mafi yawancin lokaci ana samun saɓanin fahimta tsakanin sarakuna da gwamnoni, walau a ce sun shiga harkar siyasa da shauransu, kuma har wannan yana jawa sarakunanmu a faduwar darajarsu a idanun jama'a. Me mai martaba sarki ke ganin za a yi don a warware wannan dambazurin da ke faruwa tsakanin sarakuna da gwamnati?
To, na farko, wuraren da ake samun irin wayannan, muna addu'a kullum Allah ya kawo mafita cikin wayannan wurare, kuma Allah ya hana su afkuwa a sauran wuraren da masarautunmu. Ba daɗi kwarai da gaske, saboda mu yanzu duk cikansu wanda kaman gidajen sarautun nan da ake da matsalolin nan, sai ka duba ka gani ko ta ko ina mutane ne wanda ke yan uwanmu, muna tare da su. Su kuma a cikin gidajen za ka gansu yan uwa ne duka, muna zumunci da su. To ba mu jin daɗin yadda abubuwan suke. Abin da ya shafi internal issue ne za a warware, an yi escalating din shi, sai ka rasa yadda za a yi, an yi dragging din mutane cikin wani rigima wanda yake ba ku cikin shi. Sannan na biyu, batun maganan gwamnoni, to mutum da gaskiya ba da experience ta wannan. In na faɗa kila in understating din shi ko kuma in escalating din shi, saboda ni duk gwamnonin da aka yi a Kaduna guda biyu yanzu, ni mun zauna lafiya da shi wanda ya tafi, wanda yake nan kuma muna zauna lafiya, baya shiga cikin hurumina. To gaskiya ban san, ba zan iya ansa wannan sufficiently ba. Amma wuraren da kuma ake da su wayannan lalurori, muna addu'a Allah ya kawo sauki, Allah ya bada mafita mafi sauki. Kuma batun maganan abubuwa wanda ake role, constitutional role da ake yi na nema ga sarakuna, duk muna magana, saboda idan kowa ya san ga role din shi, to zai kasance an samu mafita wanda yake kuma legally irin yan yi defining din shi a cikin constitution din. To muna ganin zai fi tsafta. Kuma duk abun da suke faruwa wa wasu masarautun, a zuwa ce za a yi galgala ko za a yi wayansu abubuwan nan, suna kallon kila rashin fahimta ne. Don idan da yawanci gwamnoni a wayannan wurare sun duba, to ba wanda ma za su samu sauƙin yin policies ya yi getting to the grassroots irin kamar sarakuna. Yanzu kaga akwai batun program da ake na polio dinnan da wayansu related health programs da sauransu, suna zama successful ne saboda su wayannan strategy dinsu, Melinda Gates Foundation da sauransu din da Ministry of Health. 100% aka yi eradicating polio a Nigeria. Amma me ya abin nan dalili? Amfani da platform na Na ƙarƙashin sarakuna da aka yi aka samu nasarar wannan abu. Haka issues na banditry ɗinnan da sauran farmer herder issues ɗinnan, irin shi kan shi yanzu sarki yanzu a kan issue ɗaya sai samu 10 versions or more irin on every issue ɗan abin nan. Kuma kullum abin da muke muna rage ma gwamnati lalura ne. Yanzu alternative dispute resolution da ake na sulhu, yanzu kamar Zazzau Emirate, for example, daga Monday zuwa Alhamis, on the average every day za mu yi cases wurin biyar, saboda wannan abin da ake kuma an yi decongesting kotuna, wanda ke CJ din na Kaduna State da alƙalan gaba ɗaya suka zo suka yi mana godiya, suka endorsing na abin da muke, saboda litigations da ake samu kamar matrimonial issues na harkan cikin gida na iyali, da inheritance wurin rabon gado, da land disputes. To duk wa'annan an yi scaling ɗinsu down significantly a Zazzau Emirate, wanda yake abin da masarautar Zazzau ta zantar sai ya zama na sai a yi rijistan shi a kotu, ya zama consent judgment akan wannan abin. To mu gaskiya mun samu headway sosai, shi yasa kusan ana aiki da yawa fiye da masarautu da yawa gaskiya a ta wannan fuskar.
A duba ga irin dambarwar da ke faruwa tsakanin Najeriya da ƙasar Nijar, to kuma ganin cewar musamman arewacin Najeriya mun fi kusanta da alaƙa da ƙasar Nijar, kuma ga shi abubuwa sun kai sun kawo har abin yana neman ya kawo rugujewan wannan dangantakar. Me mai martaba ke gani a matsayinsa na ambasada da kuma wanda ya harkar
diplomasiya? To mu kullum muna kira ga cewa a samu zaman lafiya, a samu zaman lafiya a Najeriya. Kuma duk wata ƙasa wanda za ta zo ta kawo lalura ga Najeriya, irin mu ba mu so a shiga cikin wannan lalura. Sannan na biyu, dalilin da ya sa Najeriya ta shiga cikin Non-Aligned Movement, ƙungiya na wanda ke ba su rataya su ce muna goyon bayan wayannan, ba mu goyon bayan wayannan, tun fil azal, tun da aka kafa ƙasar nan, irin Najeriya ba ta shiga. Ni zan iya cewa kamar ni in ka duba DNA dina a jini na, za ka ga foreign affairs, saboda na farko abinda mahaifina ya yi kenan. Tun daga ran da aka ba da 'yancin ƙasa a Najeriya har zuwa aka yi coup January 1966, yana minista ne na harkokin ƙasashen waje. Ya yi ƙaramin minista ran da aka ba da independence da shi Sir Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya gafarta musu, yana minista. Sannan shi kuma yana minister of state with cabinet ranks. Sannan kuma daga bisani 1961 Abubakar Tafawa Balewa ya stepping down as foreign minister, ya zauna as prime minister. Aka naɗa Dr. Jaja Wachuku, still mai gidanmu shine minister of state har zuwa 1965. Aka cire Dr. Jaja Wachuku, shi kuma aka mai da shi main minister a lokacin nan. Mabin ko Dr. Essien ne irin, shi kuma ya dawo minister of state a foreign affairs. To kaga daga 1960 zuwa 66, sanda ni aka haife ni kenan 66. To mu diplomatic service zan ce kila a cikin gidanmu aka ringa yin ta wannan lokaci. Kuma Allah ya kaddara din ni na zo na zama ambassador, ƙani na ma marigayi Magajin Gari Mansur, shi kuma ya zama na shi ma yana ambassador a Morocco har zuwa bara kenan da ya rasu. So wayannan harkan a namu tunani, shi yanke diplomasiya da wata ƙasa babban al'amari ne. Na san ko a 1960s nan, ban zan iya tunawa da shekaran ba precisely, na jin ko 64 ne ko abin nan, ni dai ba haife ni ba, amma na karanta takardu a gidanmu ma wayansu da abin nan shi prime minister ya rubuta. Sanda aka je, mai gidanmu shi ya je ya severe relationship Da Faransa, saboda sun zo sun dropping atomic irin a Sahara, irin bomb suka jefar da shi nan wurin. So Najeriya ta ce bata yadda ba. A Sahara nan kuma duk wuraren su Nijar da wani wurare ɗin nan zai zo zai affecting ɗinsu da mu. Sannan daga bisani ne still Prime Minister ya rubuta takarda, ya ce da shi mai gidanmu as foreign minister ya tafi ya samu Alhaji Abdulmalik Atta, yana Nigerian High Commissioner a London lokacin nan. Suka tafi, ya rubuta takarda to Charles de Gaulle, president na France. Aka je, gashi nan lokacin nan ga Nuhu Bamalli nan, minister na foreign affairs, da Abdulmalik Atta, irin ya turo su su zo a sake reopening diplomatic relations da France. So duk irin wayannan abubuwan nan kuma haka daga bisani bayan sun bar aikin foreign service, lokaci-lokaci ana samun irin issues irin wannan. To mu hanyar da mu a tunaninmu na Niger muna roƙon kamar yadda ake ta zuwa, shi former DG yana Ambassador Ahmed Rufai Abubakar da Sardaunan Katsina ya tafi irin akan a daidaita wannan al'amari. Sun tafi Nijar, ran Sarkin Musulmi sun tafi, Sarkin Kano ya tafi, mallamai sun tafi. Dole ne duk wanda ya fito cikin arewacin Najeriya ya zama yana cikin tsoro da alhini, saboda yanzu in ka tafi wani wurare, yanzu kamar mutane a cikin ƙasar Argungu, Kebbi State, significant number of mutanen nan akwai auratayya, ko su auro ko kuma wayansu can, ko wasu wurare ma a cikin ƙasar Nijar wanda suna ƙarƙashin Sarkin Kabin Argungu ne. Kamar yadda a nan Northern Cameroon, irin a wurin Sardauna Province a da, irin Karim Lamido Fombina nan ne. To duka irin suna ƙarƙashin Lamidon Adamawa, wanda yake har gobe suna kallon shi a matsayin Lamdo Fombina ne, yana da iko a cikin Cameroon. Yes. To kuma wannan kaga an yi Northern Cameroon plebiscite. Wannan ni mahaifina shine leader na delegation da aka je aka yi fighting a United Nations. So 29 aka yi debate kafin a dawo da Northern Cameroon back to Nigeria. Har letters na commendation na da su wanda Sardauna ya rubuta mashi da wanda Prime Minister ya rubuta mashi. Da aka yi winning debate din da shi da late Dr. Teslim Elias. Dalilin ma ba su CFR kenan 1965, saboda winning debate da aka yi kan dawo da Northern Cameroon back to Nigeria. To shi saboda as a diplomat dole ne kullum zaka so ne a daidaita, ba a watse ba. To shi yasa duka wanda ke abin nan, amma ba za kuma ka ɗauki raini ba ga duk wanda ya maka. Akwai reciprocity. Wanda ya taka ka za ka taka shi, wanda ya dungure fuskanka kama za ka dungure shi, ba tare da an yaƙi ba. Amma za ka wani hanya wanda za ka nuna mishi irin kai ma ba za ka ɗauki raini ba. So duka ƙasashen na equals. Sannan kuma kamar su Nijar, duk abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya. Yanzu ka je Daura ko Katsina, duka suna da border, suna da auratayya, suna da cinikayya, suna yin komai. To ya mu a tunaninmu kuma sarakunan su ga sunan ko da yaushe za su abin nan, Sarkin Katsina Maradi ko Sarkin Agadez ko sarkin duka gashi nan muna da dangantaka da kuma girma da girmamawa da alaka da su. Za su aiko da mutane ko kuma mu wani zai tafi can, za mu rubuta takarda mu ce ka je gidan sarki, har Magarya ɗin nan ba da sauransu. So saboda haka ba wanda zai so a watse tsakanin Najeriya da Nijar, sai dai ko wanda ke baya da hankali. To mun tabbatar da irin gwamnati za ta ci gaba da barin wannan window din a buɗe a yi gyara, saboda duk abin da an ce irin an taho Nijar an ci su da yaƙi, to ka tabbatar da duk wanda ke cikin arewacin Najeriya ma yana cikin lalura.
Cikin gaskiya.
An shigo cikin gidanka ne an maka kara tsaye. To fatan mu da Allah ya Sa a ci gaba da tattaunawa.
Amin, amin.
Yawwa.
Muna godiya da martaba sarki da ba mu wannan daman tattauna da kai. Da Martabar sarki riƙo.
Masha Allah.
Jama'a, saboda muhimmancin wannan hirar da muka yi da mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli CFR, a wannan shine ƙarshen kashi na farko na hirar da muka yi da mai martaba. Ku biyo mu bashin kashi na biyu wani satin mai zuwa, inda za mu ɗora inda muka tsaya akan hirar da muka yi da mai martaba sarki da kuma ziyarar da muka kai a fadar mai martaba Sarkin Zazzau, da kuma ma yadda naɗinsa na Sarkin Zazzau na 19 ya kasance. Mai gabatar da wannan shirin ni ne Ahmad Muhammad Sule daga gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya na Abuja.